Assalamu alaikum. To, liquidity pool. Mutane wasu za su iya sanin me ake nufi da liquidity pool, wasu kuma ba su sani ba. So shi dai liquidity pool abu ne wadda ya zamto kamar investment ne haka, wadda Remitano suka zo da shi. Za ka saka Remitanon ka da kuma USDT. Sannan akwai wani rewards da za su dinga fitarwa suna baka. So wannan biyan da ake yi, masana sun nuna da cewa suna biyan mutane ne da wato Vietnam, kuɗin ƙasar Vietnam suke biyan, suke bayarwa. Sannan kuma duk lokacin da kake so za ka iya cire kuɗinka a ko da yaushe. Sannan duk lokacin da suka biya kuma za ka dinga ganin kuɗinka a cikin wallet naka ɓangaren kuɗin ƙasarsu na Vietnam. So kun ga kenan shi ma wannan wata garaɓasa ce wadda ita ma tana kama da investment, ko kuma in ce tana kama da staking. To amma suna da ɗan bambanci kaɗan, tunda shi staking kawai Remitano ne kawai za ka saka, shi kuma wannan dole za ka haɗa da Remitano kuma da USDT ne. Sannan kuma shi wannan ba wai iya coins Remitano da USDT ba, akwai wasu coins ma wadda in kana son za ka iya add na liquidity pool nasu, kuma za ka dinga samun wani kaso daga ciki. Kuma sannan duk lokacin da kake so za ka cire kuɗinka. To sannan kuma akwai wani abun da masana suke ta ittifaki a kai, wadda suna ittifaƙin kamar cewa shi liquidity pool ɗin ya ma fi staking wato ainihin garaɓasa ko kuma samun alfanu a ciki. Wadda wasu kuma suke ganin staking ɗin ya fi liquidity pool. To kuma dai wanne ne dai, kai mai sauraron mu, mai kallon mu, mai bibiyan mu, kai za ka yanke wa kanka hukunci wanne za ka yi a cikinsu. In kana da dama ka yi su duka, tunda duk abu ne wadda za ka samu alfanu a ciki kuma ba tare da ka yi wani aiki ba. Sannan dukiyanka tana nan, duk lokacin da kake so za ka karɓi kayanka. Sannan kuma wannan ba wai kuɗin ruwa ba ne, tunda a addini ba wai ba shi da kyau a addini ba, ballantana mutane su ce wannan abu ne wanda yake haramun na kuɗin ruwa. So yadda dai mutum zai yi adding na liquidity pool shine, in mutum ya shigo Remitanon sa kamar haka, zai zo sai ya danna wannan wuri na liquidity ɗin nan. In kuma mutum Opera yake amfani da shi, ba wai app ɗin ba ne, to sai mutum sai ya danna wannan wuri. In ya buɗe, zai wato ainihin kawo sa options ɗin da zai ga wurin liquidity. Sannan kuma ana iya samun shi a wurin wannan discover ɗin nan ma, in ka danna za ka samu wurin liquidity. To wannan in mutum ya shigo Remitano inda zai je ya samu wannan liquidity ɗin kenan. To in mutum ya zo ya danna wannan wuri liquidity haka, zai buɗe ya kawo shi page na coins ɗin da mutum zai iya adding na liquidity. To kamar yadda kuke gani, kun ga na farko ga Remitano da USDT ake haɗawa, na biyu kuma Doge da USDT, na uku kuma Bitcoin da Ethereum. To suna nan a jere kala kala ne wadda mutum ya ga yake da shi a cikin Remitano wadda zai iya yi, shi zai je ya adding nashi. Sannan ga kuma percentage na wato ainihin abin da ake samu a wannan 50%, wannan kuma 25%. To dama wadda muke so mu nuna mutane dama na Remitano da USDT. To yanzu mutum ya zo sai ya wato ainihin sai ya danna wannan wurin add ɗin nan. To mutum ya danna wannan wurin add ɗin, zai buɗe ka ya kawo ka page kamar haka. So in ka zo nan wurin page kamar haka, abin da za ka yi shine a nan wurin farkon amount za ka saka adadin Remitano da kake son za ka yi add na liquidity pool naka da shi. Sannan nan wurin su kuma su wato ainihin Remitano da kansu za su saka maka adadin wato ainihin USDT da suke buƙata. A nan wurin ina so mutane su fahimta, nan kai ne za ka saka adadin Remitanon ka, su kuma nan USD wannan Remitano su za su baka adadin USDT da suke buƙata ka saka don kai adding liquidity pool. So yanzu misali bari mu yi kamar haka yanzu. Yanzu gashi nan a nan wurin mun saka, muna so za mu yi liquidity, za mu yi adding liquidity pool namu na Remitano guda 4.99. So yanzu da muka saka wannan, ga abin da su kuma Remitano suka ba mu na cewa suna buƙatar mu aje muna suna buƙatar ya zamto mutum yana da wato ainihin USDT wato ainihin 9.7. 9.7 shine USDT da mutum suke buƙata ya zamto yana da shi. Dole sai mutum kana da USDT a cikin account naka na wato ainihin Remitano kafin ka samu kai adding liquidity pool. Sannan abin da nake so mutane su fahimta, in ka zo nan wurin ba wai lallai dole sai huɗu ba, za ka iya saka ɗaya, biyu, uku, huɗu, daga nan har nawa kake so daidai ƙarfinka. Sannan kuma daidai yanayin adadin USDT da kake da shi a cikin account naka. Domin a nan wurin kun lura gashi nan suna faɗa min ai cewa suna cewa wato ainihin Wannan available balance nawa da nake da shi bai kai wato ainihin abun da su suke nema ba. So yadda dai ake adding na liquidity pool kenan. Sannan nan wurin, kar ku manta, dama na ce muku percentage ne na abun da ake samu, amma kuma na ce suna biyan mutane ne da kuɗin Vietnam. Kuɗin ƙasarsu na Vietnam da shi ake biyan mutane. Kuɗin nan mutane suna ɗaukan shi kuɗi ne marar daraja, amma kuma yana da matuƙar daraja kuma yana da amfani. So yana da kyau ka je ka tara, kuma tunda ba wani aikin da za ka yi dama, ba wani aiki mutum zai yi ba, kawai ka je kaman ka je ka yi ajiyan kuɗinka ne. To maimakon ka je ka ajiyan kuɗinka babu ƙaruwar da yake, ka je ka ajiye su kuma suna baka wannan kuɗin ƙasarsu, duk lokacin da kake so ma za ka iya cire kayanka a hankali kwance. So mutum yana yin wannan, ka cika ta nan ɗin, suka baka adadin USDT, ka ga lalle komai naka ya zauna daidai, sai mutum sai ya adding wannan new ɗin. Kana danna add new ɗin nan, shikenan ka yi add liquidity pool. Za ka ga daga wannan lokacin za su fara wato ainihin baka shi wannan kuɗi na ƙasarsu Vietnam ɗin a matsayin kyauta. Ina fata mutane sun fahimta, a matsayin kyauta. Sannan kuma duk lokacin da kake buƙata za ka iya cire kuɗinka. Za ka zo ka yi canceling ɗin shi wannan add liquidity pool ɗin, ka cire kuɗinka. To yadda dai ake add na liquidity pool kenan a Remitano.